Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya. Wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Tawa Ta Same Ni na Halima Abdullahi Ke Mashi, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Na miƙe tsaye na ce, "Kabir, tun ina ganin ka da gashi, kar ka yarda na kuma jin wannan zancen. Kana ganin bala'in da muke shiga kullum a gidan nan, sannan zaka ce kana sona. Ni dai babu ruwana." Ya zaro min ido gami da tasowa tamkar zai dake ni. Ya ce, "Sai kin so ni, kuma ni da ruwana, ba abin da ya dame ni da faɗan iyayenmu." Na juya zan fita. Ya ce, "Kar ki yarda ki fita. Sajiya Laure suna can za su dake ki muddin kika shiga." To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Jin labarin duka, ni uwar 'yan tsoro na dawo na zauna, na sanyaya muryata na ce, "Sun da mama ne?" Ya ce, "Suna hauka ne? Ita ko kula su ma bata yi ba. Shi ne yar alajinmu da ta zo daga Maska ta ce ta shiga ɗakin alajin, ta sa ne mishi waya, yanzu nan yana nan zuwa. Shi yasa na ce kar ki je." Na ci gaba da kuka na, yaya Kabir yana ta bani haƙuri gami da lallashi na har na yi shiru. Ya dinga shigar da kanshi gona yana ce mai in na yarda ya san alajinsu zai tsaya mana, kuma zai nemi canji gun aiki mu bar Kaduna. Haka ya ci gaba da tusa min ra'ayi har na so mai yarda. Sai dai ina tunanin mama ba za ta amince ba. Na dai yanke shawarar zan ci gaba da addu'a. Wayar yaya Kabir ta yi ƙara, ya ce in ɗauka don na fi kusa da wayar. Na ɗauka sai na ga sunan yayanmu. Sai na miƙa mishi, ya ce, "Ya baki ɗauka ba?" Na ce yayanmu ne, ban san me yake ce mishi ba. Na dai ji ya ce ga ta nan. Sai na kuma jin ya ce a ɗakina. Sai gabana ya faɗi, sai na ji ya ce to ga ta nan zuwa. Ya dube ni ya ce, "Alhaji ya zo yana ɗakin shi, an ce ki je." Yayan muna gurin ne? Ya ce shi ne ya bani waya. Wai Jamila ta ce ni ne na tare ki, ina kike yanzu? Shine na ce ga ki anan. Ki fito ko na raka ki ne? Na yi saurin cewa a'a, don kar a gan mu tare. Cikin ɗarɗar na shiga gidan. Yan biki sai ni suke kallo, gashi ko takalmi babu a ƙafata. Na shiga ciki na yi sallama ƙofar falon Alhaji. Na shiga, Alhaji na kan kujera irin ta ƙarfen nan, na ce dama nan ne gun zamansa, sai mama akan kujera gefen daman shi. Ɗayan gefen Hajiya yaya ce, sai Hajiya Shuwa kusa da ita. Hajiya Kulu na ɗakin, sannan yaya ta Maska, wato yayar Alhaji. Yayan mu na kan kafet kusa da kafar Alhaji. Ni ma na shiga na samu guri kusa da mamana na zauna a kan kafet. Alhaji na gaisa, sannan ya gyaran murya ya ce, "To gata yanzu ke Murja, wato Hajiya yaya, menene sanadin wannan faɗan? Na tambaye ki ɗazun kin ce sai an kira Ima, gata ta zo, sai ki faɗa mu ji yanzu." Ta soma magana cikin sababi. "Ni dai Alhaji kawai ka yi min tsakani da Habiba da kuma 'ya'yana, in kai ta gama da kai to ni ta yi tsararo ni da 'ya'yana li'ilafi ta shanye min yara, ba sa cin girkin kowa sai na 'yarta. Sannan yanzu shi wannan muskilin da nake ganin kamar zai zama namiji, ashe ba haka bane, ya tashi sai kashe mata kuɗi yake yi har da mata anko. Matar da zai aura, me hakan yake nufi? Na dai san roƙon shi suka yi, don haka a yi min iyaka da su, ba 'ya'yanta ba nawa." Tunda da soma bata tsaya ba kuma ba a katse ta ba, jin ta yi shiru sai na ɗago kai na dubi kowa, kowa dai ita yake kallo. Sannan dubi yayin mu wanda kan shi yake a ƙasa. Alhaji ya ce, To naji naki, ke kuma Habiba, ya abin ya faru?" Mama ta soma magana cikin sanyin murya, lafuza masu kyau. "Ni dai a gefe na Alhaji ba ni da wata matsala. Yarinyar nan dai ita ce matsalar. Da za ka amince min da sai na ɗauke ta na mai da ita gun kawunta, don in bata nan gidan ba za ta ga 'ya'yan Hajiya yaya ba, bare su sa ta aiki. Haka nan muddin tana nan gidan to ba zan hana ta ta yi ma kowa aiki ba, har Hajiya yayan in dai za ta sa ta. Amma yanzu ki yi haƙuri yaya, zan maido miki da dukkan abin da Abdulrahim ya sai ma Iman, sannan kuma shi ki mishi magana ya daina sa ta aiki. A zauna lafiya." Na dubi mama, hankalinta kwance ta yi maganar, saɓanin Hajiya yaya wadda take cika tana batsewa. Ɗakin ya yi shiru, sai can Alhaji ya soma magana ya ce, "Murja." Hajiya yaya ta ce, "Na'am." Da ƙarfi tana karkaɗa ƙafa ya ce, "Ina son ki san cewa 'ya'yan nan nawa ne, waccan mata tawa ce.
Dan ni da kaina na ɗauko ta, ko mahaifiyarta bata san zan kawo ta ba, sai dai ta gan mu. Allah ya san wannan, don haka ba za ki raba min kan 'ya'ya, kin yi kaɗan. Habiba yarinya ce a kanki, amma ta fi ki hankali da tunani. Saboda haka kar ki yadda ki anshi duk wani abu da ya mata. Kuma aiki duk wanda ya niyyar sa ta kar ya fasa. Don haka na gama wannan maganar. Sannan ki gargaɗi Laure ta kiyaye ni. Da wasa na ji ta taɓa Habiba ko Iman, sai na sa an ɗaure ta, gwara ma ta taɓa ki, zai fi mata da sauƙi. Hajiyar Maska ta ce yayi daidai hakan. Murja, in ka girma to ka san ka girma. Don haka sai ta soma kuka tana cewa dama namiji ba ɗan goyo ba ne, nan na ɗauki kuɗina na baka, ko ba su ne silar arzikin naka ba. Da ban baka ba ai da yanzu kana nan a fakirinka. Dole ka min sakamako da wulakanci. Ta nuna ni ta ce ke kuma za ki ga hukuncin da zan yanke a kanki muddin kika kuma koda kallon 'ya'yana ne. Na durƙusa da sauri don ta riga ta miƙe. Na ce don san Annabi sallallahu alaihi wasallama ki haƙuri. Ban kaɗe ni ta yi, sannan ta yi waje. Sauran kishiyoyin suka take mata baya. Alhaji ya bi su da kallo sannan ya ce Allah sarki, to Allah ya sa ku gane. Ya dubi yayan mu ya ce kai ma haƙurin dai zan baka. Cikin sanyin murna, Alhaji ka min izini na koma Ingila jibi. Ya ce na maka, amma yaushe zaka dawo? Kar ka je ka kuma zama. Ya ce nan da wata 6 ne. Ya ce to Allah ya kai mu. Ya fita na bishi da kallo. Ƙarya ne ka gane halin da fuskar shi take ciki, wato laifin mu yake gani ko na mahaifiyar shi. Ban taɓa ganin shi cikin dogayen kaya ba tun da ya zo sai yau. Boyel ne baki amma kan shi ba hula. Alhaji ya dube ni ya ce Allah ya miki albarka Iman, ki koyi da halin mahaifiyarki kin ji? Na ɗaga kai ya ci gaba da cewa muddin kika yi halin mahaifiyarki to kin dace, sannan mijin da zaki aura ma ya dace. Su Abdulrahim da Kabir yayyanki ne, duk abin da suka sanya kike yi. Sannan in sun miki kyauta ki amsa ki ce kin gode. Na ce Alhaji na gode. Na miƙe na fita ɗakin mu na wuce kai tsaye. Kan gana na faɗa raina cunkushe, na ma rasa abin da ya fi ɗaga min hankali. San Kabir da ya ce yana min ne ko matakin da Hajiya ya ta ce za ta ɗauka a kaina ne. Wata zuciyar ta ce duk ba wannan ba ne, tafiyar yayan ku ce. Wannan amsa da zuciyata ta bani ita ce sanadiyar tashi na zaune, saboda sabon tashin hankalin da na ji ni a ciki. Na miƙe ina safa da marwa na ce a fili, ban so aka yi wannan rikicin ba, ba zan ji daɗi ba muddin yayan mu ya tafi. Kai zan je na bashi haƙuri in ya tafi. Da sauri na ɗauki hijabina na fita falo, dan na yi ganin mama a falon. Ta dube ni ta ce ina kuma zaki? Karo na farko da na so mai mata ƙarya na ce gidan su Amira, me zaki yi? Takalmina da gelena zan ɗauko. Ta ce ki bari za ta kawo miki, ko kuma ki aika Jamila, kar ki fita ko ina yanzu. Zo nan ki je. Na isa gunta na zauna, ta ce kin dai ga abin da ya faru ko? Na ce ita ce ina son ki yi taka tsantsan da kowa a gidan nan, banda yawan shige-shige, duk wanda ya sa ki aiki to ki masa kamar yadda kika ji Alhaji ya ce miki. Na ce to. Ta kuma duba na sannan ta ce ya na ga kin yi suku-suku da ke? Na ce ba ni son tashin hankali ne mama, shi yasa. Ta ce kar ki damu, aikin sheɗan ne, kuma ki ci gaba da addu'a. Sannan daga yanzu zan ke tashin ki duk dare in na tashi yin nafila, sannan za ki dinga yin azumin Litinin da Alhamis, sai mu dinga yi tare. In kuma an gama bikin nan zan je gun kawunki na samo mana addu'o'i na tsari mu duƙufa, Allah ya ja mana gaba. Na ce to. Sauran maganganun da mama take duk ban ji su ba. Ina tunanin yadda zan ga yayanmu don na san ni ce na jawo mana tashin hankali. Gaisuwar da na ji mama tana amsawa shine yasa na jiyo. Mami ce ta dube ni ta ce ya dai? Na miƙe muka shiga ɗakinmu kan gado muka zube. Na dube ta na ce ya dai? Ta ce ina gidan da za a yi walima muna shirya guri, sai ga su sa'a wai ana faɗa da mamanku da su Hajiya Laure, har sun ce sai sun zane ku. Na yi tsaki na ce kan fa kaya ne kin gansu nan a jikina. Yayan mu ashe irin na Anti Mimi ne. Shikenan sai tashin hankali, gashi yanzu ma ya ce komawa zai yi jibi. Mami ta ce ai dama bayan biki da kwana 2 zai koma. Na ce to ai gashi ma ba a gama bikin ba. Ni gani nake ma duk laifina ne. Hawaye suka zubo min akan kumatu. Mami ta tsaya kallo na baki buɗe. Shine har da kuka kuma ma ina wani laifinki ana? Na ce da na sa kayan. To ba ya baki don ki sa ba ne? Shi yayan mu in zai yi wa mutum kyauta ba ruwan shi da wani nuna bambanci. Na ce rakani na ba shi haƙuri. Mami ta ce tab, ai sai dai ki je ke kaɗai. Yayan mu baya son a yi ta faman ba shi haƙuri, musamman in yana cikin tashin hankali. Gara ma ki zauna, ke menene naki na damuwa? Kina ganin za ki iya hana shi ya tafi ne? Sannan ki da sa kai a uku ta miƙe, zo mu je gidan walima. Na ce ni kaina ma ciwo yake yi, ba zan samu zuwa ba. Ta tafi, na koma na kwanta na ci gaba da kuka. Sai dai ba zan ce ga ainihin abin da nake ma kuka ba.
Sai da na ya ishe ni sannan ciwon kai ya yi min sallama. Kafin wayewar gari na yi rigib, ko sallar asuba kasa yi ne. Sai gani na sai gurin 7 na safe. Yinin ranar haka na yi ne. Misalin ƙarfe 3 Alhaji ya shirya da yayi Suleiman ya ce, "Habiba, ɗanku zai wuce fa." Kan mama ta yi magana shi ma yayan namu ya shigo. Ban san lokacin da na miƙe zaune ba. Ya zauna akan kujera yana gaida mama. Bayan ta amsa sannan ta ce, "Ikon Allah, tafiyar ta tashi ne Abdulrahim? Na ɗauka gobe ne." Ya ce, "I, gobe ne, zan je Legas ne na kwana. 6 na safe jirgin mu zai tashi. Yanzu ma jirgin ƙarfe 5 zan bi zuwa Legas ɗin." Yana magana ni ko bakin shi nake kalla gami da sauraron muryar shi mai daɗi, tamkar ba namiji bane yake magana. Mama da Alhaji suka shigo ɗakin ta, ya bi su da kallo sannan ya juyo ya dube ni. Na dukar da kai gabana sai faman faɗuwa yake yi. Ga mamaki na sai na ji ya ce, "Amina." Na yi sauri na ɗago kai baki buɗe ina duban shi, shi ma kafa min idanu yayi. Na sunkuyar da kai don ba zan iya ci gaba da kallon ƙwayar idon shi ba. Sai ina ganin wani abu yana fitowa daga idon shi yana shiga nawa. Muryar shi ƙasa ƙasa ya ce, "Zan tafi, ki min addu'a." Kaina a ƙasa na ce, "A dawo lafiya, Allah ya bada sa'a." A leɓen shi na ga ya amsa. Alhaji ne ya fara fitowa yana cewa, "Abdul, wayarka." Na ce, "Mama za ta baka." Ya ce, "No, Maman Sigir, kar ki damu, ba sai kin bani komai ba." Mama ta fito da dambun nama da yawa ta ce, "To ka tafi da dambun naman nan, Iman ta yi shi shekaran jiya." Ya dube ni sannan ya ce, "To zan amshi wannan." Sai na ji wani sanyi a raina. Suka fita, ni ma na ɗaga labulen ɗakinmu ina kallo. Ga mutane 'yan biki sai a dawo lafiya suke mishi, har da Sadiya yaya da su mama. Aka fita harabar ajiye motoci don ganin shigar shi mota. Ni ma na fito ina daga can baya ina kallon sa har aka shigar mishi da jakunkunan shi cikin but ɗin motar. Yaya Kabiru ne zai ja shi ga wasu abokanan shi, su ma za su shiga wata motar. Ya fito daga ɗakin shi har ya sauya kayansa da jesi jajaye masu ratsin fari, dogon wando da riga mai dogon hannu, sai takalminsa irin na 'yan ƙwallo. Anti Mimi ma ta fito sai kuka take yi. Haushinta ya kama ni, a ganina ni ce yafi dacewa da na yi kuka ba ita ba. Ko mai yasa oho. Zai shiga mota kenan ya hango ni, sai na ga ya tsaya yana kallo na. Har Anti Mimi ita ma ta jiyo ta ga wa yake kallo. Sai ta ga ni yake kallo, sai na ga ta kawar da kai. Ni ko sai na kwantar da kaina a jikin bango sannan na ɗaga mishi hannu alamar bye bye, sai ya shiga mota suka tafi. Tun daga wannan rana ban kuma wani sukuni ko walwala ba, har mamakin kaina nake kullum cikin damuwa. Bana wani cin abincin kirki, gashi kowa ya gane halin da nake ciki a gidan. Da makaranta sai dai kowa ya tambaye ni sai na ce ba ni da lafiya ne, azumi da na fulfuli kuwa kullum cikinsu nake. Ranar da yayanmu ya yi kwana 5 da tafiya, mama ta ga abin ya ishe ta, bana magana sosai. Koyaushe a kwance nake, ga jaraba ta matso, amma bana wani karatu. Sati da Lahadi suka zo suka wuce, amma ban je Islamiyya ba. Ranar Litinin mama ta ce kar na je makaranta, na shirya mu je asibiti. Na ce lafiya kalau nake. Ta ce na shirya mu tafi. Kawai Rimi Clinic muka je. Mama ta yi ma likita bayanin yadda nake yi. Likita ya ce ta bar shi da ni. Bayan fitar mama sai likita ya dube ni ya ce sanar da ni yadda nake ji. Sai na ce kasala nake ji, sai kirjina da ke min nauyi, kuma ba ni son yawan surutu. Ya ɗan gwaggwada ni sannan ya ce kina yawan tunani ko? Na ce eh. Ya ce to tunanin me kike yi? Na ce ba komai. Ya ce ƙarya ne. Da na rasa ta cewa sai na ce jarabawa ce nake tunani. Ba dan ya yarda bai ce to shikenan, ki daina yawan tunani, ki sa Allah a gaba. Ya rubuta mana magunguna muka tafi. Haka na yi ta shan magunguna amma tamkar ana ziga ni. Mama ta koma na gargajiya, ni dai nawa sha ne. A haka jarabawa ta same ni muka yi ta. Ni dai ban sa ran zan ci ba. Ranar da muka gama ne ana ta murna, masu hoto na yi, ni ko sai kallon mutane nake. Mami ta dafa ni ta ce ga wata 'yar ajinku tana neman ki. Na ce ina take? Ta nuna min ita, ashe Hauwa'u Aminu ce. Nan ta min korafin rashin sanin gidanmu, ita kuma ta bani lambar wayar ta. Na ce mata in na fara amfani da wayata zan kira ta sai ta ga tawa namba. Sai da zamu bar harabar makarantar ne sannan na ji duk kewar makaranta ta kama ni. Da daddare ina kwance sai ga Amira da Mami suka zauna a bakin gadona, mun gaisa sannan muka fara hira, amma duk ta makaranta ce. Kowa na faɗin albarkacin bakin shi game da makaranta, don ita ma Amira a wannan shekarar ta gama. Mami ta ce ni dai da za a bi ra'ayina da aure na don Nasir ya matsa min, wai in har na fara karatu sannan za mu yi aure zai fasa. Na ce gaskiya mami kin yaudari Jamilin nan fa. Ta ce ban yaudare shi ba, dan ban san so ba sai daga baya Allah ya haɗa ni da Nasir abokin yayanmu.
Kan shi sannan da shirme nake yi. Na kuma ba Jamil haƙuri, na ce an min miji. Amira ta ce dama ni ina kallon ki ne kawai. Mami, ni fa gaskiya ba ni son ƙananan yaran nan. Nasir shine daidai da ke. Ni ma kin ga gidaɗo na ai zai kai sa'an Nasir ɗinki. Kuma ni ma a so na mu yi auren mu, amma shi wai na ci gaba da karatu tukunna. Na ce ku dai kun shiga uku da son aure, yara tun ba ku tafasa ba za ku ƙone. Amira ta yi dariya ta ce Iman kenan. Ina roƙon Allah ya haɗa ki da daidai ke, ma'ana wanda za ki so shi har ki kasa sukuni. Wata dabara ta zo min, na dubi Amira na yi murmushi, sannan na ce don Allah ta ya zan gane na kamu da son wani mutum din na ga ku malaman abin ne. Ta yi caraf ta ce kwatankwacin halin da kika shiga 'yan kwanakin nan shi ma alama ne. Duk da faɗuwar daga bana yi sai na daure na hau dariyar yaƙi. Dukan mami ne ina cewa Allah ya isa tsakanina da ke, ni ba ruwana da harkar ku. Gani can ma ina hango a jami'a ina ƙoƙarin ganin ƙarshen biro fannin jarida. Suka shiga dariya suna cewa dubinki sun furta kusan haka. Na ce ni zan cika burina. Amira ta ce yauwa Iman, na tuna kwanaki ke ce kika turo min wani mutum ko? Na ce wani mutum kenan? Ta ce wani saurayi, na manta sunan da ya gaya min, ya ce kun haɗu ne a Malali, kin mishi kwatancen nan gidan, kuma ta ce sunanta Amira. Ya ce eh. Na ce to ni kaɗai ce Amira a nan gidan. Ya min kwatancen ki wata baka mai sanyin murya, tana da ido masu haske, na gane ke ke nufi. Sai dai na ce ban santa ba. Wato ni na tsaya na ce mishi a'a ni ai an min miji. Ina dariya na ce ni na tura shi, ai kuwa muka dinga dariya. Amira ta ce da na sani da na kawo miki shi, don iskanci sai ki dinga turo min mutane. Allah zan haɗa ki da gidaɗo, kin san kuma ba ƙaramin mutuncin ki yake gani ba. Duk sanda yayi waya sai ya tambaye ki, kin ma san me yace? Na girgiza kai. Ta ce cewa yayi bai yarda da wata ƙawa ba bayan ke. Na yi dariya na ce don Allah kar ki gaya masa, ni dai ina jinjina tafiyar Kiyola. In kin yi aure shi kenan mun daina ganin juna sai sanda kika zo. Ta ce auren kenan. Ai mami ta ce ni kan bani son nisa da gida. Nasir ya ce ba damuwa za mu zauna. Na ce ni ko Biro ya ce Zaria za mu zauna cikin ABU. Muka kwashe da dariya a nan hirar ta tashi. Abdulrahim zaune akan kujera a cikin falon hotel ɗin da ya yi masauki, ko na ce nan ne dama kulab ɗin shi suka kama mishi tun farko. Kanshi yana jingine a bayan kujera, gaban shi tebur ne ɗan ƙarami cike da kayan ciye-ciye da shaye-shaye, amma sam ya kasa cin komai. Tunani yake can wayar shi ta yi ƙara. Ya juyo ya dube ta tamkar kai ya ɗauka, sai kuma ya ɗauka. Mimi ce ta kira shi, bai san dalili ba sai ya ji wani kunci a ran shi, amma sai ya daure ya ɗauka. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.